You people should allow me to talk. An zo an kawo min ayoyi a cikin Kur'ani na karya da na ofi, aka nuna mu da cewa ai auren mutu'a ya halatta saboda kana so na da zina. Na ce maka ni ba mazinaciya ba, ka zo ka yi auren mutu'a da ni. Na zo malamai suka ganar da ni da cewa abin nan da na yi haramu ne, saboda tun na abin nan bani da kwanciyar hankali. Isa, what are you saying? Baka cikin hankalinka, fine, yanzu ka shiga hankalinka. An yi haka da kai ko ba yi haka da kai ba? Isa, you are born by mistake. Isa, come out and tell me who is your father. Isa, I am ready for this fight. Okay? I am ready for this fight. Idan zan rasa rayuwa na ne, I will show you who I am. Isa, kai dan luwali ne, me zan yi da kai? Tell me, me zan yi da kai? Isa, da ni wata mai kuɗi ne sai na ɗaure ka, amma bani da kuɗi, wannan hanyar shi zan bi in ji sauƙi a cikin raina. Azalimi.
Isa, so nake ka fito ka ce baka san wace ce Sadiya Haruna ba. So nake ka fito ka ce kai ba ɗan luwaɗi ba. So nake ka fito ka ce ba mu yi auren mutu'a da kai ba, auren wata 3, auren sha'awa. Ka fito ka karyata mana.
Yauwa, kana ji na?
Eh, a nan Kano ne aka yi arresting ɗin?
Eh, a Kano ne. Yarinya ce na yi zan taimake ta a rayuwa ta daina iskancin da take, kowa ya sani. Kowa ya san batsan da take a social media. Na yi ƙoƙarin in ja ta in hana ta, na so ma hana ta, na sa take kasidu. Don ta shiryu ta gane wace ce ita saboda bakin mutane. Saboda ta zo da farko ne domin in taimake ta, saboda wai yan fim sun cuce ta. Ta zo min da fim da aka ce mata ta same ni zan taimake ta, na kwa taimake ta, na karɓi fim din na gyara mata, ina ƙoƙari a sai da shi. So ta zo muka shaƙu da ita, muka zama team da taya irin duk wani abu tana godfather a social media. To matsalar da ta faru tsakanin ni da ita haka kawai, wai saboda na ta ƙi ta daina abin da take, na zaunar da ita na ce to ni tun da abin haka ne, kar a ce an yi amfani da wannan abu na waƙoƙi an ciwo musulunci mutunci da ke da ni. Tunda ba za ki fasa abin da kike ba, in ma kin yi za ki ci gaba. To akan wannan ne kawai yarinya washe gari kawai sai na ce tunda haka ne shi kenan, ki je ki rayuwarki, Allah ya sani in gaske ne. Sai na yi blocking ɗinta, na yi blocking ɗinta ko ina. To washe garin kawai sai na fara ganin post wai ni ɗan zina ne, ba ni da uba, ni wane ne, ni wane ne. Wallahi garkuwa, Allah kenan ko kai mutum ne. In na taɓa luwaɗi, kada Allah ya bani rabon duniya da lahira. Ban taɓa ba. Amma ta furta cewar ni an yi luwaɗi da ni a gabanta, kuma ina kaiwa mutane yan fim suna ci, ni ma su ci ni. To wannan dalili shi yasa nake so kotu ta bi min hakkina. Ta ce ba ni da uba, ta ce kuma ni ɗan neman maza ne. To wannan ɓatanci da ta mun a duniya shine nake so kotu ta bi min hakkina.
An yi interview da mutumin ki ya ce kina police station ai.
To, ai ka san Allahu Akbar. Ni da abin da na yadda kawai Allah ba a zalimin bawansa ba. That's it.
Wai ba za a sake ki ba sai Monday.
Wa na kashe? Eh?
To shi da ni ba na gani ai.
To, Allah dai ya taimaka ya rufa asiri, abin da ya riga da ya faru ya faru.
Shi ne ai, Allah ya kiyaye gaba.
Amin amin. Ka gani nan ina nan ina ta istighfari tun ƙarfe 2 dare. Kun ba shi za ka yi ba, me za ka yi? Mutum ya zalunce ka, ya cuce ka, cewa yayi bai san ni ba, wai ni wata karuwa ce kawai na zo ina ɓata mishi suna.
Duk ya manta abin da ya faru ba yake da.
Kamar yadda muka tattauna da ɗaya ɓangaren jiya, kuma ke ma kika wallafa a shafinki na Instagram cewa 'yan sanda sun biyo ki har gida. Shin akwai ƙarin bayanin da zaki iya yi mana akan haka?
Eh, bari mu fara maka bayani akan na jiya. Kagan ina gida, na bayan na gama posting abubuwa tsakanina ni da Isa wanda duniya ta gani gabaki ɗaya. To ina gida ina wanka, ƙawata tana falo, kawai ya shiga. To sai ya zo da police guda ɗaya, police ɗin kuma yana kasa. Kawai sai ya shiga ya ɓalla mun ƙofa na, ya same ni a ban gida. "Don ubanki ki zo, ga polisawa suna neman ki." Sai ne bas ina suka shiga suka ce, "Isa, ba doka bane, ka karya doka, bai kamata ka yi haka ba. To ki fita." Irin da haka aka fara hayaniya.
To sai na gama wankan da nake ne, alwala, na yi sallah, muka fita, na sauka na je kasa. Sai mutum ɗin ya ce mun wai ni police ne, na zo mu tafi da ke. Na ce, "Sir, please, can I see your ID card?" Ya ce mun yes. Na kalla ID card ɗin shi, na ce, "Okay, let's go, no problem." Sai muka je police station. Ka san abin da ya faru har police station?
A'a.
Saurayi na ne. Soyayya ce ya haɗa ni da shi, amma kuma ya zo min da zalunci wanda an zalunce ni. Wannan hanyar kaɗai shi zan yi.
Ina zuwa. Eh, a bidiyon ki ma jiya kin bayyana cewa an zalunce ki, to mutane za su so su san wane zalunci kike magana a kai.
To bari in taƙaice maka labarin, kar in cika ka da surutu. Ka gan zalunci da Isa ya mun? Mun yi aure da Isa. Isa ya gina ya ce ni ba matansa ba ne. Sannan ina da cikin wata 3, Isa ya kai ni asibiti aka zubar. A maganin da nake maka na samu
Hello?
Sannan na uku.
Kin samu matsala?
Na samu matsala definitely.
Eh, ina jin ki.
Ka gane? Don haka kawai ina zama, yanzu haka ina kan medication. Haka kawai ina zama sai ka gan kawai jikina ya jike, har ina zuciya na ya tsinke. Farko abin da ya faru da ni, na ce mishi ni ko yoyon fitsari ne ya kama ni saboda an zubar da cikin. Ya ce mini a'a, muka je asibiti in ji likitan a'a, aka sa ni akan magani ina sha.
Abu na uku fa?
Yana da eh?
Eh, ina jin ki.
Sannan yana da chronic infection, ya sa min infection. HIV ne kaɗai Isa bai samu ba saboda na je na yi test ɗin kaina, hankali na ya kwanta. Sannan ya zauna a waje yana ce bai sani ba, ni ba matansa ba. Idan kai ne, ya za ka je?
Yanzu
Ka gane cutar da ya mun kenan, abin ya dame ni. Na fito nan kuma sai ya ce sun samu matsala da matan shi amma sun rabu. Ina ba shawara, na ce da 'ya'ya bakwai ba zai zama maka da mata ka koma da ita. Ya ce ba zai koma da ita ba.
Eh. Tun farko dama me sanadiyar faɗan naku da Isa ya Isa?
Sanadiyan faɗa namu?
Eh.
Isa ban da lafiya, muka je asibiti ne confirming abin da yake damuna. Sai muka rabu a asibiti da shi. Me ya kamata matsayin shi namiji ran mace ya ɓace? Me ya kamata ya yi kai a matsayinka namiji? Kuma ka san ka aikata wannan tsakaninka da mace. Hakuri ya kamata ya bani.
Ina zuwa.
Bani haƙuri.
Abin da kika samu a asibitin ne bata miki rai?
Abin da na samu a asibitin ne ya bata min rai saboda ni ya mace ce. Ina tunanin aure kuma ina tunanin zan haihu.
Eh, Sadiya, menene wai a asibitin aka bayyana?
A asibitin shine ai na gaya maka da farko na ce maka abin da aka yi confirming wannan cikin da muka zubar da ni da shi. Wannan cikin ya haifar min da matsala. Sannan kuma aka zo aka yi confirming ina da chronic infection, abin da ban taɓa gani a rayuwana ba. Ya hankali na ba zai tashi ba. Me ya kamata Isa ya muni? Isa ya zo ya bani haƙuri. Nobody is above mistake. But Isa is trying to make fool out of me. Sai ya zo Instagram page ɗin shi sai ya fara post na hauka da ofi. Ya yi post ɗin wata ana ce mata Maryam Sidi, wai my love. How will I feel as a woman, as your wife, and you are denying me that I'm not your wife? How will I feel?
Sadiya.
Ina jin ka.
A san da kika yi bidiyon a lokacin akwai auren ko kuma kun riga kun rabu?
Har yanzu maganan da nake maka, na rantse da Kur'ani izi 60 ina da auren Isa a kaina. Idan babu auren Isa a kaina, Ubangiji Allah ya tsine min albarka. In wulaƙanta tun a duniya kafin in koma gare sa.
To, kamar ya ce kin san jakadiyar tonon asiri, a firar da muka yi da shi ya tabbatar min da cewa
Idan na san jakadiyan tona asiri, Ubangiji Allah kada ya bani rabon duniya da lahira. Ban san ta ba, but muna magana sosai da ita.
Eh, ya ce namiji ne.
I don't know. Ba na ƙarya, ba zan faɗi abin da ban sani ba. But muna magana sosai da jakadiyan tona asiri. But I don't know who is he or who is her.
Sadiya, kafin a ɗaura auren dama ba ku yi gwaji ba ne ba, ko sai bayan da aka yi auren sannan larura ta
To ka damar rayuwan baraki ne. Ko ba haka ba, magana a buɗe, maganan ta gaskiya. So yake Excuse me, so yake mu dinga zama kamar daduro, ni kuma na nuna mishi bana haka. Ni mareniya ce.
Eh, in na fahimce ki sosai, ba a yi gwajin ba dai kafin a yi auren ko?
Ba a yi gwajin komai ba, sai daga baya ne ake gwajin.
To Sadiya, yanzu ya ake ciki a maganan bayan da kuka je ofishin 'yan sanda?
Jiya da na gaya maka kenan, ya zo gidana ya yi wannan haukan.
Eh, kuka je police station. Eh, ya aka
Na yi narrating musu komai, komai na gaya musu. Shi police ɗin da kanshi ya girgiza kanshi. Kawai dai ba za su fito su gaya mini an zalunce ni bane, saboda shi ya kai kara, ka gane? Amma kiransa suka yi, suka ce, "Isa, ka bar maganan nan, za a yi tone-tone da yawa." Wai a'a, ki a tsare ni in kwana, gobe kuma in kara kwana, sai a kai ni prison. Ka san dai polisa ba wawaye ba. A daren na rantse maka da Kur'ani na bar station. Yanzu haka magana da nake maka ina gidana.
Ok, to yanzu maganan ta gama mutuwa ko kuma akwai sauran?
Magana bata mutu ba. Idan Isa ya tsaya mu yi, za mu yi. Idan ya ce ya bari, ya bari. Idan ya ce mu yi, ina daidai. Kuma as I said it, I'm ready to die akan gaskiya na. Ka san me yake cucu mu matan arewa? A zalunce mu, a hana mu kuka, a ce mutuncin ka zai zube, a ce menene menene, a yi maganganu a baka haƙuri. Ni kuma I must voice out. That's the reality. Kuma maganan nan da zamu yi, idan ya ce mu je bangon duniya, I'm ready to go. I'm ready to defend myself.
Amma A lokacin da kuka rabu da shi a asibiti, ya kamata ya zo ya rarrashe ki, ya baki haƙuri.
That's what I'm saying. Abin da ya bata min raina kenan. That's what I'm saying. He take me as if I don't know what I'm doing, and he's expecting me to keep quiet.
Eh, wannan shine dalilin da ya saka kika bidiyo kika bayyana abubuwa.
Wannan shine dalili.
To amma ba kya ganin cewar kin yi gaggawa? Maybe yana nan da niyyarsa ya zo ya neme ki ku sasanta? Kamar yadda kuma muka ji cewa kin ɗora wani muryan shi yana.
Saboda a matsayina na matanka, excuse me, a matsayina na matanka baka san da ci na, baka san da sha na ba, baka san da nake kwanciya ba. For good 3 days baka kira ni ba, baka ce mun komai ba, ka zo ka post din wata a page ɗinta kuma kana ce mata my love.
Yanzu kaman akwai wata murya da kika ɗora yana ƙoƙarin cewa ku haɗu. Ke kuma kika ce ba za ku haɗu ba. Ba kya tunanin ko yana so ya rarrashe ki ne a wannan?
Ai sanda ya gan bidiyo hankalinsa ya tashi, saboda bai yi expecting ni zan yi abin da na yi ba. Kaga ai wannan abun ba shi kaɗai ba, har da ni ma na taɓa mutunci na. But I don't care. I rather tell the truth.
Sadiya.
Na'am.
Ya ce wannan bidiyon da kika yi amfani da shi ya daɗe, ya kai kusan sati 2.
Na rantse maka da Allah, idan ya kusa sati, Allah ya tsine min albarka.
Kenan
Ranar da ya gan bidiyon ya kira ni.
Ok, Sadiya, akwai zargin da kika yi, kika ce kai tsaye yana yin luwaɗi. Shin kina da
Kuwa, na ce mishi yana luwaɗi.
Kina da hujja kwakwara da zaki iya gabatarwa idan misali abin aka nemi hujja?
Bani da hujja kwakwara, saboda na ce mishi ɗan luwaɗi. Ai ni ma ya ce min ƴar lesbian, shi yasa na ce mishi ƴar luwaɗi. Do me I do you ne.
Ok, saboda ya saboda ya
rantse da Qur'ani bai ce min ƴar lesbian ba.
Ina zuwa, saboda ya faɗa miki ne dama ke ma kika faɗa haka ɗin?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Amma da gaske ne kin gan kin ga ana luwaɗi da shi a gaban ki kamar yadda kika yi kirari?
Ban ce haka ba, na ce mishi ɗan luwaɗi, ban ce ana kallon shi ba.
A'a, a gaban ki kika ce wani ya
Ni ma na ce mishi. To ai shi daman Isa, ka gane, ban da hujja ne akan abin da zan faɗa yanzu. Isa an daɗe da zargin shi da cewa shi ɗan luwaɗi ne. Ni dai ban da hujja ne. But abin da yasa na ce mishi wannan kalmar, saboda ya ce mun ni ma ƴan lesbian ne, shi yasa ni ma na bashi back to back.
Ok, idan na fahimce ki, kamar ya gaya miki bakar magana ne, ke ma sai kika nemi abin da zaki amfani da shi kirama.
Definitely.
Eh. Amma maganan cewa kin ga an yi luwaɗi da shi a gabanki, ita ma wannan?
A'a, duk wannan ba gaskiya ba ne.
Ok. To, yanzu Sadiya, shin kina shirye da a sasanta wannan abin, kasancewar kun yi zaman tarayya da shi?
Ai shi yasa na gaya maka, na ce if Isa is ready to fight with me, I'm also ready. If he's ready to settle with me, I'm also ready.
Mutane suna complain ɗin cewa me ya saka Sadiya ake ganin yawan maganganunta, misali faɗanta da mutane.
Saboda Sadiya tana da gaskiya, ba ta tare da munafiki. Ko kai ne, idan munafiki ne, ba na tarayya da kai.
Na fahimta. To shikenan Sadiya, godiya muke da wannan lokacin da kika bamu. Ban san ko kina da wani ƙarin bayani da za ki iya yi ba?
Bani da wani karin bayani, amma ni maganan da zan yi na ƙarshe shine har gobe akwai auren Isa a kaina.
To yaushe ne wa tunda auren mutu'a ne, yaushe ne wa'adin zai ƙare?
Sai Disamba.
Disamba. Sannan kuma maganan Adam A. Zango da ta shigo maganan, Isa ya ce a'a, ba ku samu matsala da shi saboda Adam A. Zango ba.
Wallahi mun samu. Wallahi mun samu. Ya zo gidana ya ce idan ina tarayya da Adam A. Zango ba shi ba ni. To ya zace to ni ma kenan mu'amalar da nake da Adam A. Zango kenan. Hankalin shi kai dai bari in gaya maka, lokacin da muka haɗu da Adam A. Zango aka yi bidiyo ɗin nan, Isa baya cikin hankalin shi, a rikice yake. Yana ɗaya daga cikin abin da ma ya sa yake ba zai wulaƙanta ni ba, zai bani haƙuri ba.
To Allah ya kyauta, ku danna subscribe domin samun shirye.